Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To, kamar dai yadda muka sha kawo muku labarai, ko kuma in ce yadda muka sha kawo muku harkokin abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha, duk wanda yake cikin channel ya san mun kan kawo muku irin waɗannan abubuwa. To, yau insha Allahu ga wasu shawara waɗanda za mu kawo ga mazan aure kenan. Wato wannan shawarar, abin da ya sa tunda muna ƙoƙarin wayar muku da kai akan irin yanayin da ake faɗawa na harkokin hackers masu ƙwace account da kuma yadda za a ƙwace ma account da kutse da mene. To, muka ga ya dace a ce mun lalubo muku irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a WhatsApp. Wato magidanta masu aure ya kamata su kula da wannan abin da zan faɗa ko kuma wannan bayani da zan yi sosai da sosai, domin wannan wata sabuwar masifa ce, ko zan iya cewa sabuwar, tunda bata gama yaɗuwa, duk da dai ana yin ta, amma kuma har yanzu wasu ba su san da hakan ba. To, wannan bayani da zan yi yana da kyau mutum ya riƙe shi sosai, musamman ga masu aure ko kuma waɗanda suke da ƴa mace wanda take harkar WhatsApp, Facebook da sauransu. Yana da kyau ka karanta, ka ji, ka tsaya ka saurari wannan, sannan kuma ka tura zuwa wasu group ɗin domin a amfana, domin abin gaskiya abu ne da ya kamata a ce mun san shi, mun kiyaye shi gudun kar mu faɗa wata matsalar. Wannan bayani da zan yi mun samo shi daga shafin Facebook, a shafin wani bawan Allah mai suna Real Ɗan Gwamna. Marubucin ya ce, shawara ga mazan aure. Ya fara da cewa, duniyarmu ta lalace, hanyoyin lalata sun sauƙaƙa. Yanzu ban san wata kafa da ake lalata ba kamar manhajar WhatsApp, wato dandalin WhatsApp kenan. Mata da yawa sun halaka ta dalilin wannan manhaja. A ƙasa marubucin ya ƙara da cewa ga screenshot na wasu manyan ƙungiyoyin 'yan maɗigo da suke a manhajar WhatsApp, wanda ya gudanar da tsatsauran bincike a kansu. Za ku gansu da irin sunaye: maman wance, maman wance, maman wance, kuma dukkaninsu matan aure ne. Kuma abin da zai ba ku mamaki shine duka matan aure ne a ciki, 'yan mata kaɗan ne, babu abin da ba sa turawa a nan. A irin nan suke haɗa appointment na haɗuwa, kuma a bi ƙa'idodinsu. A dukkanin ƙa'idodinsu da idan za su saka ki a cikin group ɗin, sai kin ajiye sautin muryarki domin a tabbatar da mace ce. Sautin muryar za ki yi bayani a kanki ko kuma ki yi magana domin a tabbatar da mace ce. Marubucin ya ce, mun yi amfani da wata mata wajen samo sirrikansu, domin aka ce kafin ka kashe dodo sai ka zama dodo. Na rantse da girman Allah, akwai matan aure musulmai da yanzu haka har hotunan farjinsu muna da shi. Wasu mun samu nasarar yin wa'azi a gare su, sun tuba sun daina, wasu kuma mun ankarar da mazajensu. Na rantse da Allah, duk wani magidanci in dai yana son kansa da zaman lafiya, to ya saka ido a kan WhatsApp na matar shi da take yi. In ba haka ba, kana zaune za a jefa matarka cikin ƙungiyoyin 'yan maɗigo, ta fara harka, ta kuma tarbiyyantar da 'ya'yanta ko kuma 'ya'yanka akan wannan harka da take. Domin idan bata samu kyakkyawar tarbiyya ba, duk irin tarbiyyar da ta tashi da ita, idan 'yarta tana aikatawa ba za ta yi mata komai a kai ba, domin ita ma aikinta ne. Marubucin ya ce, WhatsApp ya wuce duk inda kuke tsammani a yanzu. Duk da mun iya ƙoƙarin ƙwace WhatsApp account, wato hacking na WhatsApp, ko kuma mu yi tracking na location na WhatsApp, amma duk da ƙoƙarinmu ba mu isa mu yaƙi ɓarnar da ake yi a irin waɗannan group na WhatsApp ba guda ɗaya tak na 'yan maɗigo. A cikin group ɗin za a ga an turo wani link ana tallata wani ƙungiyoyin 'yan maɗigo. Abin da yawa. Abin tsoro ne matuƙa, zai tayar maka da hankali ga waɗanda suke bincike. Ina sake kira ga 'yan uwa ma'aurata da babban murya, wallahi ku saka ido akan WhatsApp na matanku na aure.
Iyaye da kyau, kuma ku saka ido da kyau akan ‘ya'yanku mata da suke WhatsApp. Shawara ce, idan an ƙi ji ba a ƙi gani ba, idan an gani to ba a ga da kyau ba. Allah ya tsare mu, ya tsare mana zuciyarmu daga fitinar ƙarshen zamani. A nan wannan ƙarshen wannan bayani ya tsaya. Saboda haka wannan shawara ce mai kyau da wannan bawan Allah ya bayar da ita. Saboda haka yana da kyau mu dinga kula da irin shiga da ficen da ‘ya'yayenmu suke yi a waɗannan kafofi na sada zumunta, musamman a WhatsApp. Ba laifi ba ne don ka karɓi wayar matarka ko kuma wayar ɗanka ko ‘yarka ka duba irin abubuwan da yake aikatawa a WhatsApp, domin duka yana daga cikin gyaran tarbiyya. Domin abin da kake tunani yanzu an riga da an wuce wannan waje, saboda lalacewa ta kai lalacewa. Muddin ka shiga cikin bincike ka bincika sosai, za ka gano hakan abin da ake faɗa maka gaskiya ne. Don haka yana da kyau ka tsawaita bincike a kai. Yanzu haka ga screenshot nan kuna ganin sa na irin gururrukan. Kana jin yanayin sunan group ɗin, ka san ba group ne da ake aikata abin da ake so ba, ko kuma ba group ne da ake aikata abin da ya dace ba, group ne da ake aikata abin da ake so. Tun daga sunayen group ɗin, ga lambobinsu nan, ga shi nan dai komai kuna gani. Wanda a zahirin gaskiya da za ka gamu da wata aka ce tana aikata haka, ba za ka taɓa yadda ba, kasancewar yanayin yadda take da sauran abubuwansu. Wani abun mamakin ma matan aure su suka fi yawa a cikin irin waɗannan. Saboda haka sai dai mu ce Ubangiji Allah ya tsare mu daga wannan masifa ta ƙarshen zamani. Sannan kuma mu ma mu yi ƙoƙarin tsare kanmu, mu kula da wayoyin matayenmu, ‘ya'yayenmu da dai sauransu. Saboda ta nan ne za mu yi ƙoƙari mu yaƙi abin. Muddin ka tarar da naka yana yi, to kaga za ka yi ƙoƙarin taka masa birki. Amma idan baka binciken wayar ɗanka, matarka da sauransu, to hakan zai iya jefa ta cikin wani mummunan hali wanda a ƙarshe za a zo a yi da na sani. To za mu dakata a nan. A hankali idan muka ci gaba da bincike akan irin waɗannan abubuwan, za mu dinga ƙoƙarin sanar da ku. Kuma ko muna roƙon da ku yi sharing ɗinsa zuwa wasu kafafen sada zumunta domin wasu su ma su amfana. Mun gode. Hikima TV. Ku yi subscribe idan baka yi subscribe ba, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.